Ɗan uwa, kai ma sai ka duba. Ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat li gadin. Ka duba me ka tsinana wa kanka dan gobe. Ka tsaya kai nazarin wannan rayuwar da kyau ka gani. Hadisi ya zo sahihi cikin Sahihin Muslim, yana nan a nan cikin Sharhu Sunna, za mu zo mu karanta shi insha Allah. Annabi ya ce: "Idza mata al-insanu qata anhu amaluhu illa min thalathati ashiya." Idan mutum ya mutu, duk wani alheri da yake yi, abin ya ja birki, ya tsaya cik. Sai hanyoyi uku su ne kawai ko ka mutu za ka ci gaba da samun lada. Annabi ya ce: "Waladin salihin yad'u lahu", ɗa nagari wanda zai rinka wa uban shi ko uwar shi addu'a. Aw ilmin yuntafa'u bihi, ko ilimin da ake amfana da shi. Aw sadaqatin jariyatin, ko kuma sadaka mai gudana. Wal tanzur nafsun ma qaddamat li gadin wattaqullaha. Kowa ya tsaya ya duba. Karka ce babanka yayi, kaifa me kai? Wal tanzur nafsun. Karka ce ɗanka yayi, kai me kai? Wa an laysa lil insani illa ma sa'a. Karka ce ai liman yayi, kar ka ce ai Alhaji wane yayi ya ɗauke mana. Kai me kai wa kanka? Wattaqullaha. Allah ya ce kowa ya ji tsoron Allah. Saboda haka jama'a, kowa ya tsaya ya duba. Bayan waɗannan ayoyi da wannan hadisi, abin da mawaƙi ya ce: "Wa fi qabdi kaffi tifli inda wiladatin dalilun ala hirsin ladhi huwa jami'u, wa fi bastihi inda almamati alamatun ala fanzuruni qad kharajtu bila shay." Ka tsaya da kyau ka gani. In aka haifi jariri, sai zo hannun shi a dunkule, wai yana ce muku ne ya zo tara duniya, ya zo tara mulki, ya zo zai tara, ya tara komai, zai tara. Abin da wai dunkulallen hannun na yake ce maka kenan. Sai ce ka je ka dubi gawa, in mutum ya mutu sai ka ga ya watsar da hannayen haka a buɗe. Wai ce muku yake, jama'a ku dubi, amma duk abin da na tara yau ga duniyan na fita ba komai a hannuna. Wal tanzur nafsun ma qaddamat li gadin. Kowa ya dubi abin da ya aikata dan gobe. In kaga suna gina masallaci ko, kar ka sake a gama ginawa sai ka kai musu bulo ko da ƙwaya 10 ne. Ka ce, ya Allah ganawa, ya Allah ka riƙe min wannan da hannun dama zuwa gobe in gan shi a kabari. Kar ka sake ka ga ana aikin alheri baka je an yi tare da kai ba. Wal tanzur nafsun ma qaddamat li gadin. Annabi ya ce in ɗan adam ya rasu, duk ayyukan shi sun yanke sai dai guda ɗayan uku. Na farko, ɗa nagari wanda ke mai addu'a. Kana ƙoƙari, kana fata, kana faɗi tashin ka samu ɗa nagari wanda in ka kwanta ka mutu zai ce rabbir hamhuma kama rabbayani sagira. Ko abin da kake so ka samu ɗan boko, ka samu likita, ka samu injiniya, ka samu lauya. Tarbiyya addini fa, the best school in Western knowledge, the best school that speaks Polish English. Abin da kake ƙoƙari kenan, ɗanka ya iya Turanci irin na Amerikawa, Larabci irin na Ƙurashawa fa. Karatun Alƙur'ani, hadisin Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Wacce gwagwarmaya kake ka saka ɗanka a inda za a yi tarbiyyar shi? Ana tuna mishi ya tuna da girman haƙƙin uwar shi da uban shi. Jama'a, ku rinka dubawa da kyau. Abin da kai shi ke dawo maka. Bahaushe ce ƙwaryar da ta tafi ita take dawowa. Yaya kai tarbiyyar shi, haka fa zai mu'amalance ka. A jihar nan tamu ta jihar Kaduna mai albarka, yau akwai manyan masu kuɗi waɗanda sun haifi 'ya'ya, yanzu 'ya'yan sun taso sun zama musu bala'i. Akwai wanda yake sai bodyguard sun tare shi, akwai wanda yake sai an yi mishi ɗaki wanda yake na ƙarfe ne, saboda 'ya'yan sun yi sun yi ya mutu yaƙi. Wace irin rayuwa ce? Duk ɗan da ya matsa uban shi ya mutu ya ci gado, wallahi ba zai uban addu'a ba, ba zai ba. Hauka ike yi. Addu'a, ina ruwan shi da addu'a?
A nan jihar nan tamu, jama'a, akwai mutumin da yau ɗakin kankara aka yi mai, ɗakin ba bulo ba, ɗakin da ƙarfe da kusa da kankare da suminti, ba window a ɗakin, air condition ne dole in zai kwanta, saboda yana tsoron 'ya'yan shi za su fasa bulo su zo su shaƙe shi.